Annabi Suleiman ba iska yake hawa ba, iska yake hawa sai yi tafiya. Allah kuma ya faɗa a cikin girman karamar shine guduwa shaharun warawahu ha shaharun. Wannan iskar in ta yi tafiyar safe ta wuni cir tana tafiya awa 12, to ta share tafiyar wata guda. To yau duk wanda za shi Abuja akan wannan mu'jizar za shi, ko ba haka ba ne? A cikin gudu ha shaharun zaka tafi. Wannan motocin duk su ne gudu ha shaharun warwahu ha shaharun din. Amma an samu mai mugun gudu ta ma fi wannan gudu ha shaharun din. To shi ko da izofa sai zama rakibul buraki. A dare ɗaya ya tsallake sammai bakwai ya je dawo. Har yau kwakwalwar bayi ba su gane wannan ba. Wallahi hata shi alƙiyama Allah ba zai buɗe ƙarfin wannan tafiyar ba. Shi dai Annabi Sulaimanu gudu ha shaharun warwa ha shaharun ne. Tafiyar iskar sa in ya hau kanta gudu in ta wato awa 12 tana tafiya, to in tafiya za ka yi da ƙafa sai ka yi tafiyar wata guda. To mu kuma yanzu gashi yanzu mutum zai taso daga Makka ko daga Jidda sai iyi waya ya ce maza ka zo bakin airport ka jira ni ga nan karasowa. Saboda kai mu a cikin al'umman manzon Allah muke. Shi kuma shugaban namu a wajen yanke wannan zangon sai ya tafiyar dare. Subhanallazi asra bi abdihi layla. Gashi nan dai kullun sai kwakwalwar bayi ta kama ciwo akan tunanin samala.